Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu nan za mu yi maganganu akan wasu abubuwa da suke faruwa a cikin faɗin jihar Kano, kuma idan muka ƙara waiwaye da abubuwan da suke faruwa a cikin masana'antar Kannywood wajen dogon bincike da kuma dakatar da wasu manya-manyan jarumai da aka yi daga cikin masana'antar Kannywood. Ma'amulai ko mu ce wasu alaƙa ko mu ce wasu dalilai sun binciko dalilan da ya kamata a ce an dakatar da Nafisa Abdullahi daga cikin masana'antar Kannywood, sai dai hujjoji da kuma dalilai sun bayyana kan cewa idan ba a dakatar da ita ba, akwai abubuwan da za su dinga biyowa baya, domin mafi yawancin jarumai a yanzu sun juya akalarsu wajen ganin cewa su fa ba su da burin da ya wuce cewa su zama tamkar jaruma Nafisa Abdullahi. Sai dai Sheikh Aminu Daurawa har yanzu dai bai yi kalamai game da wannan babbar jaruma ba, sai dai ya yi furuci kan cewa dukkanin wani mutum da yake cikin faɗin jihar Kano dole ne ya bi dokoki da kuma ƙa'idodi ga dukkanin abubuwan da hukumar Hisba ta ɗora. Wala kai ɗan fim ne ko kuwa kai ɗan TikTok ne ko kuwa kai zaune gari banza ne ko ɗan shaye-shaye ne kai ko ɗan kasuwa ne kai ko kuma ɗan siyasa ne kai ko kuma ma'aikacin gwamnati ne kai, ka sani cewa idan har ma lebura, wato dole ne ya bi dokokin da hukumar Hisba ta ƙa'ida. Ita kuwa muka ce za mu yi waiwaye ga abubuwan da yake gudana a cikin masana'antar Kannywood ko mu ce masana'antar shirya fina-finai, domin ta wani gefen za mu iya cewa masana'antar shirya fina-finai a yanzu za mu iya cewa babu ita, sai dai mu ce a yanzu abun ya riga ya koma ƙungiya ƙungiya, kowa da ƙungiyarsa. An samu wani ɓata gari da ya fito yana ƙoƙarin ya dinga lalata wato abubuwan da suke gudana a cikin masana'antar Kannywood. Sai dai mata da yawa a yanzu su kansu sun fito suna tona asirin masana'antar Kannywood, wanda ya kai ga cewa su bayan sun tona asirin da kansu sun san da cewa bayan fa sun tona asirin nan, su sani cewa tamkar sun tona wa kansu da kansu asiri ne, musamman ma ga matan da suke fitowa suke bayyana jarumai da kuma daraktocin da suke ma'amala da mata, ma'ana suke amfani da mata ta hanyar da bai dace ba, kamar daraktocin da suke neman haɗin kan mata, wanda idan mace bata ba su haɗin kai ba, ba za su sa ta a cikin fim ba. Ku sani cewa akwai abubuwa da yawa a ciki kuma akwai lauje cikin naɗi, wanda a yanzu za mu bayyana muku ainihin dalilin hakan, kuma sannan za mu tona muku asirin dukkanin mai aikata hakan a yanzu. Sai dai na mutane da suke daɗe suna yawan ɗaukar namba na suna kira na domin na buɗe musu sabon YouTube channel. Ku sani cewa a yanzu nesa ta riga ta zo kusa. Ga wanda yake buƙata za mu buɗe masa sabon YouTube channel, zai iya ɗaukar namba na ya kira ni kai tsaye ko kuma ya bibiye ni ta WhatsApp. Ga wanda yake amfani da YouTube channel ɗin kuma domin a yi ma upgrading ɗin YouTube ɗin shi, YouTube ɗinsa ya dinga tafiya yanda ya kamata, shi kansa zai iya ɗaukar namba na ya kira ni kai tsaye ko kuma ya bibiye ni ta WhatsApp ɗin. Ina sababbin mawaƙa wanda suke so waƙoƙin su su suna su sanu a faɗin duniya? Ina wayanda suke harkar comedy ko manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai? Ina 'yan kasuwa wanda suke sha'awa za su dinga ɗora bidiyoyin kasuwancin su ko kuma wanda suke ɗora bidiyoyin kasuwancin nasu akan YouTube channel? Ku sani cewa za ku iya ɗaukar namba na kai tsaye ku kira ni ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp domin na buɗe muku sabon YouTube channel. Ga wanda yake da YouTube channel ɗin kuma shi kansa ya fahimci YouTube ɗin nashi baya tafiya yanda ya kamata, domin ya mishi upgrade ɗin YouTube ɗin shi ya dinga tafiya yanda ya kamata, ya dinga biyan buƙata, ya dinga isar da sako a lokacin da ya kamata, zai iya ɗaukar namba na ya kira ni kai tsaye ko kuma ya bibiye ni ta WhatsApp domin magance mishi matsalar YouTube ɗin shi ko kuma buɗe mishi sabo. Sannan ina wanda suke sha'awa za su ba mu tallalluka domin mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya? Ku sani cewa talla yana da matuƙar kima kuma talla yana da matuƙar amfani a gurin ɗan kasuwa. Ga wanda yake buƙata za mu tallata mishi hajojinsa, zai iya ɗaukar nambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. A gurguje bari mu koma ainihin abin da ya ajiye mu, wato ɓangaren wannan masana'antar Kannywood da kuma abubuwan da suke faruwa wanda ya kai ga cewa a yanzu mata suna tona asirin jaruman Kannywood. Ku dai ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Ku yi subscribe na Kano, ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood.